Turƙash, masu iya magana suna cewa karo da karo sai rago ɗan akuya ba za a iya ba. Yayin da Tijjani Gandu da kuma Naziru Sarkin Waƙa aka fitar da sababbin waƙoƙi na tarbar Sarkin Kano, hakan ya yi matuƙar ba mutane mamaki kuma sun zura ido suna so su ji shin wane ne ya ƙware a ta wannan fannin. Tijjani Gandu dai an san shi a fannin waƙar ɓangaren siyasa, shi kuwa Naziru Sarkin Waƙa dama fanninsa ne ɓangaren waƙe masarauta. Sai da Tijjani Gandu ya saki waƙarsa sannan Naziru Sarkin Waƙa ya saki waƙarsa, duk da cewa mun san da ya zama sarki ne sanadin shi kansa Sarki Sunusi mai martaba, wanda yanzu ya samu nasarar dawowa cikin Kanon ya ci gaba da a gudanar da mulkin sa kamar yadda yi a baya. Wanda kuma mun tabbatar da cewa Naziru Sarkin Waƙa shine nan mutumin da ya kasance ɗaya daga cikin 'yan fadarsa. Sai dai a wannan lokaci Tijjani Gandu shi kuma yana ɗaya daga cikin wanda yake waƙe gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, shine abokin tafiyarsa a ta fannin ɓangaren siyasa. Shine dalilin da yasa aka ɗauko Tijjani Gandun wajen ganin cewa shi ma ya ba da gudunmuwa ɓangaren yin waƙoƙin irin na yau da kullum, ɓangaren yin waƙar sarautar. Wannan ne ya ba shi damar waƙe Sarkin Kano mai girma Sunusi Lamido Sunusi, sarki na 16 a cikin jihar ta Kano. A daidai wannan lokaci an so ana so kuma a ga wai Naziru Sarkin Waƙa ne ko kuma Tijjani Gandu ne wanda ya cinye waƙar da aka yi wa mai martaba Sarkin Kano ta tarbarsa. Duk da cewa mun san cewa Naziru Sarkin Waƙa ɓangaren sa ne, Tijjani Gandu kuma ɓangaren waƙar siyasar ya ƙware. So amma a daidai wannan lokaci waƙar ita kanta ta Tijjani Gandun ta yatsa na hazo, yayin da ake ganin cewa watakil zai iya ƙwace matsayin Naziru Sarkin Waƙa a wajen shi kansa mai martaba Sarki Sunusi Lamido Sunusin a wannan lokaci. Duba da yanayin yadda aka ji ya tsaya ya gwangwaje ya raƙashe ya saki sabuwar waƙa mai taken Sarkin Kano ya dawo sannu da zuwa. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi citta kuma ya bada ma'ana. Su dai a ta fannin Naziru Sarkin Waƙa fa shi ma bai tsaya a nan ba, ya yi waƙa wacce ta dace wadda kuma ya yi waƙa mai zafi, wanda waɗansu mutanen suke cewa sai dai kawai ya ɗau salon irin ta da ne, wato dai waƙan nan mai taken mata ku ɗau turami. Wannan ita ce kawai da iya ita ce nan tsaikon sa a ɓangaren waƙe mai martaba Sunusi Lamido Sunusin. Sai dai shi kuma kwata-kwata ba shi da tsaiko shi Tijjani Gandu a dangane da waƙe mai martaba Sunusi Lamido Sunusin. A daidai wannan lokaci ana nan ana ci gaba da gwabza gasa a tsakanin su biyun, sai dai kuma muna fatan mu ga shin wane ne wanda zai lashe wannan gasa, shi kansa Naziru Sarkin Waƙa wanda ya ƙware ɓangaren waƙar masarautar ko kuma wanda ya ƙware ɓangaren waƙar siyasar, ma'ana dai Tijjani Gandu. Lalle babu shakka Tijjani Gandu yana iya daidai bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya yi waƙa, sai dai kuma Naziru Sarkin Waƙa shi an sa mai Sarkin Waƙa ne sakamakon irin waƙoƙin da yake na gidan sarauta. Lalle babu shakka sun yi murna, haka zalika sun faɗi kalamai masu daɗi a cikin waƙoƙin nasu su duka biyun. Sun nuna murnar su da dawowar mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya ci gaba da mulkin sa a jihar ta Kano, wanda kuma hakan ya yi matuƙar farantawa. Sai dai kuma mun ga Naziru Sarkin Waƙa ya samu damar shiga har fadar Sarki Sunusi Lamido Sunusin a yana performance ɗin waƙar da ya yi mai. Wannan kuma bamu hango Tijjani Gandu ba. Wannan shine yake ba mu damar cewa har yanzu Naziru Sarkin Waƙa shi zai ci gaba da riƙe matsayinsa a matsayinsa na Sarkin Waƙa ta jihar Kano, wanda kuma shi kansa sarki mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya mai, wanda kuma har bayan sauke Sunusi Lamido Sunusin Naziru Sarkin Waƙa bai bar jihar ta Kano ba, haka zalika kuma bai daina amsa sunansa Sarkin Waƙa ba. Wannan shine abin da ya bashi dama, wanda ake ganin cewa na hannun daman Sunusi Lamido Sunusin ne, shi yasa abin da ya bashi dama har ya samu shiga damar fadar shugaban wajen ganin cewa ya je ya yi mai waƙa, wanda kuma shi Tijjani Gandu bai samu wannan damar ba. Da dai ɓangaren waƙar siyasa ne watakil shine na gaba gaban Injiniya Abba Kabir Yusuf. Su masu mu na yau da kullum, ba mu san menene abin da za ku ce ba a dangane da wannan tangarɗe-tangarɗe da ake samu, wanda kuma ake so a bambance aya da tsakuwa a dangane da shi kansa Naziru Sarkin Waƙa da kuma shi kansa Tijjani Gandu. Ku yi mana comment da liking, wannan yakan tabbatar mana da cewa kuna tare da mu a koda yaushe.